Matakan fara kasuwanci. Kowane kasuwanci yana farawa ne mataki-mataki. Idan kana da niyya da tsari, za ka iya kai ga nasara. Na ɗaya, samun business idea. Ka samu ra'ayin kasuwancin da zai warware matsalolin mutane. Wannan shi ne ginshiƙin nasararka. Na biyu, samun ilimi akan kasuwanci. Ilimi shi ne ginshiƙi a kowane kasuwanci, yana baka dabaru, ƙwarewa da fahimta domin samun riba mai ɗorewa da kaucewa asara. Na uku, tsara business plan. Ka tsara yadda kasuwancinka zai tafi. Plan yana baka hanyar buri da tsari domin cimma nasara. Na huɗu, gane audience ɗinka. Ka gane wa kake yi wa kasuwanci, su waye, me suke buƙata da inda suke. Wannan shi ne mabuɗin samun riba. Na biyar, marketing strategy. Ka ƙirƙiri dabarun tallata kayanka ta social media da sauran hanyoyin zamani. Talla na da matuƙar muhimmanci a kasuwanci. Na shida, samun capital, wato jari. Duk kasuwanci yana farawa ne da ƙaramin jari. Ka fara da abin da kake da shi, daga baya za ka iya faɗaɗawa.